Saboda tsananin tsarki na tsuhuriyya na ma'iyyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ɗan uwa, akwai karatu a nan wurin, zan ƙara dawowa, amma mu tsaya mu yi tafsilin wannan. Da yawa mutane sai su ce ai ba mu ji wannan, ba mu ga sahabbai da wannan, ko sahabbai ba haka ba mu gani ba a karantarwan sahabbai, ko ba mu ji inda ɗariƙa gaskiya ne da sahabbai sun yi ɗariƙa. Haba ustazu, haba ustazu, ai ana ɗariƙa ne don ba sahabban ba ne, ana ɗariƙa ne don a iso irin wannan makamin na sahabbai na shuhudin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kimman gayan waliyi shine idan aka ce fa ɗariƙa ana nufin wata hanya da ka biyo don ka iso gaya. To wanda yake zaune a gayan, wai wani ya zo ya ce masa dai an tambaye shi kan Sayyidi Abdul Qadir Jilani, aka ce wai Abdul Qadir Jilani kuwa yana cikin ahlu da'iratul khususiyya? Sai ya ce to ni dai bana ganin shi alal arsifa. Wato ya ce to ni dai ina in zan je multakal auliya bana haɗuwa da shi, ban taɓa ganin sa ba, saboda haka ban zato. Aka zo a ga mai sai dai Abdulkadir Jilani ya ce ai, ce to ya zai ya gani alhali kujeran tsakiyar ni ne akai? To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne fa a ƙarshen wannan inda ake so a je din. Saboda haka kana tsariƙa ne, kamar yanzu misali ne sai mutum ya zo ya ce maka inda fiqhu daidai ne da sahabbai sun yi, da mun ji sahabbai sun ce mana farillan sallah kaza ne, farillan alola kaza ne, farillan wanka kaza ne, sunnonin sallah kaza ne, sunnonin alola kaza ne. Na ruwan shi da wani sunnoni farillai kaza, shi da ya ga yanda manzon Allah ya yi. Kai ne da baka ga wannan ba, da baka ga wannan ba kake bukatan a gaya maka ga farillai ga sunnoni shi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallo na da saurare na game da wannan bidiyo na Professor Ibrahim Makari. Kamar yadda kuka ga a baya, akwai wasu bidiyoyi da nake ganin ana yawo da shi a za a TikTok a yau a waye. Har yanzu na ina bin sa sussuka na tambayoyi da na yi zuwa gare shi, kuma har yau babu kuma amsa. To, idan ba zai iya ba da amsa ba, to ya wakilta wani, ko yana ganin girmansa ya kai. Amma na san dai mun sani saƙonmu yana isa zuwa gare shi, kuma mun san saƙo yana isa ne. Dalilin da ya ce na sa na ce saƙo yana isa, saboda almajiransa su suka nuna yana isa. Saboda akwai ɗaya daga cikinsu wanda muka taɓa haɗuwa da shi a nan Abuja, ya nuna damuwar shi kwarai-kwarai game da yadda nake hawan kan wannan malamin. Ba wai muna hawa kansa ba ne illa gudan wani abu, a sai dan yana hawa doron kan shari'a. Kuma ya kamata ya fahimci cewa kowa da inda fannin da Allah ya nuna masa kwarewansa, ya bashi kwarewansa da hikimarsa da kuma baiwarsa. Da Allah ya ce wa fawqa kullu dhi ilmin alim, kowane mai ilimi akwai wani sama da shi, sannan kowa da irin fagen da ya kware. Da haka akwai wasu maganganu da yana yi tamkar kaman zubar da kiman takardarsa ne da yake da shi, kuma tamkar kaman yana nuna gajiyawarsa da gazawansa a fili, wanda kuma bai dace malamin da ya shahara da irin abin da suke nunawa cewa kusan kaman ya fi kowa ya riƙa irin wa'annan abubuwa ba. Mu dai a babinmu na abin da ya shafi raddi ko kuma an karawa, ni wani lokaci abubuwan ma bana ɗaukan shi a matsayin raddi, face an karawa da kuma tambayoyi. Na masa tambayoyi kan tawassuli, kuma na sani akalla wannan saƙon na san zai iya isa wajen shi. In bai isa wajensa ba, to akalla zai iya jin labari. Wannan babin tawassulin ko na sani har duniya ta tashi bai da amsan wannan maganganun da ya je yi a gidan rediyo ko kuma a gidan TV ana yadawa. Da haka ka sani cewa idan kana magana a babin ilimi, ko ka sani akwai wanda in kai magana matakin ku ɗaya ne, akwai wanda in kai magana ƙasa yake da kai wajen matakin fahimtar addini, akwai wanda kuma in ka magana sama yake da kai. Duk abin da zaka faɗa kana yawo ne a gabansa. To a wannan babi na maganar da ya akan abin da ya shafi ɗariƙa, mu ba abin da ya shafi mu da matsalar ɗariƙa nan, mu ba ita aka aiko mana ba. Addini Allah ya ce mu riƙe. Allah ta'ala yake cewa inna dina inda Allahil islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, Allah ya ce falan yuqbal lahu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani abu wanda ba addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. To maganar da ya gyaran da nake so in masa, ko kuma idan bai amshi gyaran ba, to ya kawo dalili, domin alhaqqu ma qama alaihi dalilu.
Dalili haƙƙi, wato gaskiya magana ce ta dalili, ba magana ba ce ta girman kwali ko girman takarda ko kuma girman rawani. A'a, ta dalili ake magana. Da ya ce ɗariƙa suna yin ta ne saboda su iso inda sahabbai suke, kuma Allah da kansa yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Da a ce za su yi imani irin abin da ku kuka imani da shi, da kun shiryu ko da sun shiryu. Kenan ba zai yiwu a samu imani ba sai ya daidai da imanin sahabbai. Idan ka ga mutum ya kai wani mataki akan wani abu, abin da kake fara zuwa ka tambaye shi, wani process ya bi ya kai wannan matakin. Sahabbai sun kai mataki mafi ƙololuwa ta daraja, to wani process suka bi, wani hanya suka bi suka kai wannan matakin? Ɗariƙa suka bi ko a'a akwai wata hanya da tun tana annabi ya ban mana ita? Kun ga muna magana akan kungiyanci. Kun ga duk wani magana na kungiyanci, in an magana, babu wani magana da za a yi na kungiyanci face abin da yake fara zuwa masa Izala ne. Mu kuma dama mu da Izalan da kowace tafiya muna faɗa da kungiyanci. Kuma Izala ma da ka ganta, ai ba wata wato ainihin ɗariƙa ba ce bare a ce wanda baya cikinta baya son annabi. Amma ku hanyan ku, duk wanda baya cikinta, aƙidan ku da imanin ku baya son annabi, kuma a haka kuka gina mabiyan ku. Mu kuma ka taɓa ji wani mun faɗa a wajen karatu cewa duk wanda baya Izala baya son annabi? Mu Izala ƙungiya ce, ba wata firka ba ce ko wani manhaji da aka zo da ita sabuwa. A'a, ƙarƙashin Allah ya ce wato ainihin a samu wata al'umma a cikin ku sai umarni da abu mai kyau da hani da mummuna, sai aka samar da ƙungiya domin wa yi ma addinin Allah ya yi ma. Amma ku ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Ɗariƙa ma in ka zurfafa tafiya, addini ne mai zaman kanta, saboda tana da tsare-tsarenta wanda ya sha bamban da wasu tsare-tsare na addinin musulunci. Gaskiya ce, dole a faɗa. Da haka shi da ya ce ɗariƙa ana yin ta ne dan a isa zuwa ga sahabbai, tambayar da muke masa, sahabban da suka isa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ɗariƙa suka yi? Ko annabi bai bar mana wani abin da za mu riƙe a matsayin hanyar da za mu isa zuwa ga wajensa ba? Cewa ya taraktukum ala mahajjatil bayda, sai ce lailu haka nahariha la yazigu anha illa halik. Na bakku akan tafarki farasar kal, daranta kamar rana yake, rananta yake, ba wanda zai kauce mata sai halakakke. Ya ban mana kitabu, sai ya ban mana sunna. Akwai wani abin da muke buƙata bayan kitabu wa sunna? Duk wanda ya littafin Allah da sunna annabi bai ishe shi ba, to na rantse da Allah, da hanyar da ya bi ba yadda za a isa zuwa ga Allah. Sannan ya kamata ya fahimta wannan ɗariƙar da ake magana, ai mun sani ta kasu kala kala. Shin duka ɗariƙu ne suke isar da mutum zuwa ga hanyar annabi, ko kuwa a'a ɗaku ce kaɗai? Dan ni na san ba ku yarda da Ƙadiriya ba, kuma ba su yarda da ku ba, ba su yarda da waliyanku, kuma ba ku yarda da nasu ba. To wacce ce magana? Wacce ce ɗariƙa ta gaskiya? Kuma in ka ce taku ne, to ka aya, ka hadisi. Wani aya ne ya tabbatar da taku ce gaskiya? Wani hadisi ne? Wace aya ya tabbatar da wa'incan ba ta gaskiya ba ce, taku ce ta gaskiya? To kaga a ce ashe mu ma da za ku zo mi matsalan mu, da a ce za ku zo ku ɗora ka'idan ku akan ka'idan mu cewa ƙungiya ba dole ba ne. Dan haka yanzu ƙungiya da kake ganin ta ta Izala ba dole ba ne kowa ya shiga. Dan haka akwai wanda ba su da alaka da ƙungiya kuma ahlus sunna ne, kuma mun yarda da sunnarsu. To amma kuma wal ku fito ku faɗa a duniya ku ce duk wanda baya ɗariƙa kun yadda da musuluncinsa, sa kun yadda da soyayyarsa ga annabi. Ku fito ku faɗa wannan a duniya. Mu ko mun ce duk wanda baya Izala, in dai yana riko da sunnan annabi, mun yadda da musuluncinsa. Ku kuma in kun isa ku fito ku ce duk wanda baya ɗariƙa, baya son Shehu Ibrahim, baya son Tijjani, kun yadda da musuluncinsa. Shine magana. Maganar da ya ta ƙarshe yake cewa wai misali, shi yasa shi misalai misalai, wai kamar mutum ne zai ce da sahabbai, me yasa sahabbai suka yi, me yasa sahabbai ba su yi fiqihu ba, me yasa ba sahabbai ba su yi fiqihu ba? To ai kaga ina ji makamancin maganar da ya faɗa kenan ƙarshe. To kaga abin da ya shafi fiqihu, shin yana babin aqida ne ko babin ibada? A babin aqida, in aka koma usulul fiqh, mas'ala ce tawfiqiyya, ba ijtihadi a cikinsa. Sannan ba tun magana na abin da ya shafi ibada da ya ce biya aka ce ayi kabiliya aka ce, kana nufin cewa a cikin ibadun hadisan ba daga ciki ba ne malamai suka yi ijtihadi, suka yi istinbadi, suka fitar da kabiliyan da ba'adiyan da waye? Duk wani abin da zaka je ka ga malaman fiqh sun fitar da shi, a ƙarƙashin hadisan annabi ne suka yi istinbadi.
Suka fitar da hukunci. Shin ya manta da wannan ka'idar ya zo yake misali ya haɗe abin waje guda? Ya kamata a gane wannan. Inda ai babin ibada ne, ijtihadi yana shiga cikinsa. Amma babin aƙida tawfiqiyya ce, kowa ya yarda cewa ijtihadi baya shiga cikinsa. To dan me zaka haɗe ijtihadi, abin da yake ibada, da aƙida waje ɗaya? Ya za a haɗe shi? To mu tambayar da muke kenan. Ni na san wanda ba wai yayi karatu yadda ya kamata, sanin yadda ya kamata ba ne, ba zai fahimci abin da nake, amma shi zai iya fahimtar abin da nake nufi. To saboda haka a wannan babi muke ganin cewa wannan kalmar da ya faɗa kan cewa wai suna a'a, kawai malam in za ka yi ɗariƙa kai ɗariƙan. Kuma na kalubalance ku, ku fito ku faɗa cewa duk wanda bai yi ɗariƙa ba kun yarda da musuluncinsa. Mu kuma mun ce ba duk wanda bai izala ba, in dai ya riƙe Qur'ani da sunna, mun yarda da musuluncinsa. Shine kawai maganan, ba wata matsala ba ce wanda za a ce an ɗauki dogon lokaci ai waye waye, a'a. Sauran kuma babin wannan ba sai mun buɗe shi ba. Shine a wannan shine jawabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.